أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أوضح لعباده تلك الهداية ويسر لهم أسباب النجاة والوقاية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والولاية، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أيد الله به الدين ونصره بالحماية، وصلى الله عليه وعلى جميع الآل وكل الأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والحساب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ikonsa da kaddarawa da kuma dama da yake bayarwa subhanahu wa ta'ala muka sake ganin huskokinmu a daidai wannan yammaci, daidai da kuma wa'innan sa'o'i na yanzu na yammacin ranar Lahadi a 27 ga watan Zulqa'ada, wanda ya daidai da shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga barin Makka zuwa Madina. Allah ya sake ara mu da lokaci domin ci gaban karatu da muke yi a farfajiyar wannan masallaci na Masjid Ziyufur Rahman a nan garin Mina. Muna tare da littafin babban malami daga cikin malamanmu magabata suka gabata, magabatanmu na gari, shine al-Imam Abi Muhammad Hassan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari, Allah ta'ala shi masa rahama. A idan yan uwa ba su manta ba, waɗanda suke bibiyan mu na kusa da na nesa za su duba shafi na 39 idan matabakar tasu ta daidai da nau. Shafi 39. A har yau muna magana da bahasi dangane da abin da bid'a take janyowa. Na'am? Na ku ko? Na'am. Muna magana har yau dangane da abin da bid'a take janyowa, abubuwan da ake kikkira waɗanda ake danganta su zuwa ga addini, wanda idan baka karanta ba, in ka jahilta za ka ɗauka addini ne ko kuma suna da gaskin addini, alhali falaisa min addini fi shay, ba su da kowace kima game da addini. Innama hiya umurul muhdathat, al'amurra ne kawai waɗanda ake kikkira. Mun faɗa a baya cewa idan muka karkata zuwa ga tare da masu bid'a, ma'al mubtadi'a wa ashabul al-ihdathat, da waɗanda ma'abuta kikkira, wa tasahalna ma'ahum, idan muka yi sakaci tare da su muka yi rauni, to fa innana nahnu allazina nudayyi'u, mu za mu tozartu, mu ba addini ba. Shi addinin musulunci kam Allah ya yi alkawarin tsare shi gaba da baya, da haka ba zai tozartu ba, sai dai mu mu tozartu in muka yi sakaci. Allah ya tsare. Wa rubbama tanshabul fitnatu wal qitalu, da yawa yin sakaci da bid'a da kasantuwa tare da yan bid'a yakan farar da fitintunu da yaƙe-yaƙe, wa tasfaku dima bi sababiha, da zubar da jini ne dalilin bid'a.
Ya kai ga zubar da jini ne dalilin bid'a. Wannan misalai suna da wato suna da faɗi kuma suna da yawa. Akwai abin da yake faruwa ko ya faru a wannan manahiya tamu. Mu ɗauki misalin abin da ya faru a Kano, Kanon Dabo ta Najeriya. Kafin da'awar Ahlus Sunna wal Jama'a, ma'ana kafin fitowarsu wajen da'awa, tsakanin Kadiriya da Tijjaniya an yi buge-buge har da kashe-kashe, kuma dukkansu kowa kira yake zuwa ga bid'a. Wannan yana daga cikin dalilin da zaka kafa mai yan bid'a masu cewa wai Ahlus Sunna ne suka kare rabuwa. Na faɗa kuma ina maimaitawa ina karawa cewa tsakanin Tijjaniya da Kadiriya kafin da'awar Ahlus Sunna ta zo ta bayyana ko ta yi fice ko ta yi zuhuri, ba su ga maciji tsakaninsu. Wani baya zuwa masallacin wani, wani baya zuwa ziyartar shehun wani. Faɗa suke kamar da kaga Kiristoci da Yahudawa a da kafin zuwan musulunci, suna faɗa da juna ba su ga maciji, amma da musulunci ya zo sai suka haɗa kai don su yaƙi musulunci tare. To wannan shine abin da ya faru a Tijjaniya da Kadiriya a da. Amma lokacin da da'awar sunna ta sawo kai ta fara fice, sai suka haɗa kai, ko in ce haɗin baki, ko idan ta ciki na ciki ai, ko yawwa haɗin baki, don ba haɗin kai ba ne, tunda har yanzu aƙidar ba guda bace kuma ba a yadda da juna ba, amma an haɗa baki don a yaƙiwa, a yi faɗa da sunna da Ahlus sunna. Wannan tarihi ne, ka bibi mutanen Kano sun san lokacin, sun san lokacin. Menene ya janyo faɗan ma? Ya kamata ayan faɗa ko ne ce to me ya faru? Wallahi matsala ce tsakanin sadalu da qabalu, ma'ana tsakanin irsali da qablu, sakin hannu da rikon hannu. Akan haka ya kai aka yi ta buge-buge akan rikon hannu da sakin hannu. Wai wannan suna sakin hannu, wancan su kuma suna rikon hannu, ma'ana suna alqabdu. Duk da alqabdu shine sunna. Suwa suke qabdu din? Suwa suke yi? Su ne yan Kadiriya, su suke qabdu. Su ko wa'annan su kuma yan bid'a, abin nan yan me zan kira su, gargajiya ko da Tijjaniyawa, su kuma suna sakin hannu. Da kan wannan ya janyo aka yi ta rigima. In ma kace ai ba yan Tijjaniya ba ne, dai yan gargajiya, da yan gargajiya aka yi. Wannan yasa har aka buge-buge har da ma kashe-kashe. Bibi mutanen Kano za su gaya maka labarin yadda ya faru. Don haka bid'a takan janyo ta kai ga kashe-kashe da ƙone-ƙone da fitintunu daban-daban, domin kowa da awa yake nashi ne daidai. Don haka wanda bai yi abin da yake ba yana kallonsa ba daidai ba, kuma duk ba daidan suke ba. Sai mala ya ce wala nastati wa an natakhallasa minha, hamma kai ba ma iya fitar da kawunanmu daga bid'a. Wato ha bid'a idan ta kai inda ta kai, takan kai wani gejin da masu yin ta ba za su iya tsamar da kansu daga gare ta ba. Yanzu Allah za a iya barin masu Tijjaniya, za su iya barin Tijjaniya yanzu? A baka zan shi shehin cewa yayi ko da Tijjani zai zo duniya ya ce Tijjaniya ba ta da kyau, ya ce ba za su bari ba don sun ga amfaninta. Shine Sheikh Usman Dahiru Usman Bauchi, yana nan a raye. Na faɗi wannan ne don in magana ta kai gare sa ya san cewa ya faɗa, ba ƙarya ni masa ba. Ya ce ko Shehu Tijjani zai dawo a yanzu ya ce Tijjaniya ba ta da kyau, suka ce ba za su bari ba, ya ce domin sun ga amfaninta. To kaga za ta kai geji ita bid'a ta ba su, ita ba za su iya fidda kai ba.
An taɓa tattaunawa a nan garin, yana nufin a nan garin Mina, a masarauta ta sarki mai rasuwa, Allah ya ji kan rai, Amadu Bahago ko? Allah ya haskaka kabarinsa. Tsakanin Malam Sambo da 'yan bid'ar nan garin, ba sai na faɗi sunansu ba, amma shi zan faɗa don shi namu ne, kada in faɗa su ce na zage su. Amma an tattauna tsakaninsu da shi, ana muƙabala, in an zauna tun da sai har sai yammaci a tashi. Bayan an gama ba hujja daga gare su, bayan ya wuce abinsa, su kuma suka tsaya suna tattauna tsakaninsu, ce a haba, ai wallahi abin da ya faɗa mun san gaskiya ne, amma ya za mu mu yadda? Bayan mun shekaru muna yi muna gaya mutane, ya za mu mu yadda mu ce bai da kyau? Aka tafa, aka yi dariya, aka wace. To wannan ita ce maganar da Imam al-Barbahari yake faɗa mana anan, wala nastati an natahallasa minha. Ha akai lokacin da ba yan bid'a in suka buɗe ta kai bid'a ba sa iya tsamar da kansu daga gare ta. Allah ta'ala ya sauka. Yanzu da kai ganin akwai ranar da za a daina maulidi a Najeriya? Me yasa ba za a daina ba? Dan akwai alfanu a ciki ko? Akwai alfanu na duniya, amma dai ba na lahira ba. Alfanu da aka samu ake samu, don haka ba za a daina ba. Haka taron suna, kana ganin za a daina? Haka fidda'u, in mutum ya mutu a yi zaman makoki, a yi masa fidda'u na kwana 3, in sati ɗaya kewayo kuma a yi kwana 40 ma a sake yi. Wasu ma an ce har na shekara ko? To me yasa malamai suka dage suka wato ba za su bari ba? Alfanun da ke samu na duniya illa iyaka. Sai zai wahala a bari. Haka barna take, haka bid'a ta gada. An gane da kyau? To darasin wannan shine inda muka tsaya a darasin baya. Darasin mu na yau shine qauluhu, faɗa Imam al-Barbahari da yace fa'azumat wa sarat dinan yudanu biha. In aka fara bid'a tun tana kankanawa sai ta girma. Na'am? Fa'azumat sai ta girmamu, wa sarat dinan, ta zama ita ce ma addini. Dan Allah yanzu duk waɗanda ke tijaniya, dan Allah ba addini suke cewa suna yi ba na Allah, amma tijaniya addinin Allah ne? Wallahi da yana kallon shi tsoho yana da aka tambaye sa kan tijaniya, yace a tijaniya annabi ne ya ba Ahmadu Tijjani dan ya gansa ido da ido. Yace to don annabi da yace ya ganshi ido, yace ido da ido. Yace ai waɗanda suke cewa ba a gana annabi ido da ido, waɗannan kamanta da su ba kowa suke ba. Wannan shine hujja. Wannan shine hujja. Yanzu na Allah ka tambaye sa da ya ga annabi ido da ido a ina? A Tilmisani ko? Bayan mutu annabi shekara 1150 kuma ya ga annabi kuma ido da ido. Kai. Ai wannan ina ganin ko Musailamatul Kazzaba iyakar inda ya tsaya kenan. Musailama dai da al-Aswad al-Ansi wanda suke da awar annabta. Ta yaya za a yanzu hankali ma zai ɗauka annabi ya bar duniya kuma ya ce ana awwalu man tashaqqa anhu al-ard, an tashaqqu anhu al-ard, ni ne farkon wanda kasa za ta buɗe in lokacin kiyama yayi in fito. Yanzu lokacin kiyama yayi annabi ya fito an ganshi. Annabi na nan fa a kabarinsa, yana nan a makwancinsa, sai ranar tashi ya tashi, kuma a wurin kabarinsa zai tashi ba a wani wuri ba. Amma wai ga wani mutum ya ce ya ga annabi ido da ido, ina ma da maholki ka faɗa ma sai a gaskata ka, tunda ana iya ganin annabi a maholki ko? Ana ganin annabi a maholki, amma kuka ce ido da ido. Kai, wannan ƙarya ta kai ƙarya. Wai kuma da wannan ne ake addini. Yanzu abin da aka gina kan ƙarya, don Allah duk abin da biyo baya a kansa menene shi? Ƙarya. Kullu ma bana alal kazbi fa ma ba'dahu kazibun. Duk abin da aka gina shi kan ƙarya, duk abin da biyo bayan sa shi ma ƙarya ne.
Kar ma ka ɓata lokacin ka ce to abu kaza da kuke ina hujja, to dama ina hujja? Kai yanzu kana tambayar ɗan Tijjaniya hujja wanda ya ce ya ga annabi ido da ido ya bashi. Yanzu ina shaida? Ka san wa ma shahidina illa bima alimna. Kai ina shaida? Haka kawai ina ba shaida. Yanzu ba addini ba musulunci ba, mutum ce an ba shi wani abu wanda yake addinantuwa za a yi da shi. Zina wannan laifi ne daga cikin laifuka, amma kai kadai baka isa ko da ka gani da ido ka zo ka ce ka gani to a yadda ba a gamsu ba, ko ba haka ba ne ba? Sai ka kawo na biyu, ka kawo na uku, ka kawo na huɗu, kowannen su ya gani, sannan a karɓi shaidarka. To amma haka kawai yanzu Ahmad Tijani shi kadai ya zo da haka kawai, kuma abin da ma bai yiwuwa, mustahil, wallahi abin korarre ne, bai yiwuwa. Ganin annabi ido da ido bayan ya mutu bai yiwuwa, in dai a shari'a ne bai yiwuwa. In kuma ka ce za yi kawo shari'a muke magana akan ta, amma da kun zo kun ce ku kuna ganin annabi ido da ido, ami ami, me suke cewa? Su da'anti me suke cewa? Ba 'yan hakika ba. In kuka ce kun ga annabi a hakika, to shikenan, dama hakika ƙarya ce. Yawwa, dama hakika komi halal ne. Kaga su da'anta sun ce kowa ma Allah ne. Shi gogan ma a cikin littafansa ma akwai ishara aka haka alkaulahi. Duk da kuke zagin su da'anta sun koya, wallahi sun gani ne daga alkaulahi. Duk wanda ya ce ƙarya ne ya karanta littafansa irin su Jawahirur Rasail, kai har a tafsirin sama in ka ɗauka ka je ma inda za ka ga taɓargaza ma fassara a je gaba a dawo kamar wa'azin Kiristoci, ka ji an yi gaba an yi baya, magana ta kasa fitowa yadda ya kamata a fahimce ta, ana budun buduma. Ka je fassarar tafsirinsa na Suratul Ikhlas, wannan ma bai dace da Suratul Ikhlas ba abin da ya faɗa. Duk wanda an malami ya san menene Suratul Ikhlas, in ya ɗauki abin da alkawali ya faɗa a cikin littafinsa tafsirinsa, ya san cewa kai budun ma kawai yake yi. Haka kawai mutum sai ce wai ya ga annabi ido da ido, kuma sai a gargata shi, ce ai mu ka san muna da yaƙini, kuna da hauka dai. Ai shi yaƙini bayansa sai akwai nasi, sai da nasi ake yaƙini, ba wai sai kaga abin da aka faɗa mu, domin duk umurul mugayyibat ai nasoshi ne suke zuwa su ambace su, amma ba tare da ido sun gani ba, kuma aka ce ka imani da shi. To ba nasi kawai sai ka ce ka yaƙini, ha kaya hauka ne, wannan ba yaƙini ba ne. Allah ya sawaka. To sai malam ya ce ai annal bid'i idza turikat, ita bid'a in aka batta, bi ma'ana aka ƙyale ta tana tafiya, tasiru hiya dinan, hiya din, sai ta zama ita ce addinin. Fi ma ba'du, baya, wato cikin abin da biyu baya. Da Allah yanzu duk waɗanda ke Tijjaniya na Ahmad Tijjani da ya ce shi aka ba, dan Allah ba addini suke cewa suna yi ba, bai zama addini ba a wajensu. Haka Kadiriyya, haka Shi'a, haka ƴan ƙalaƙato. Mutum ne kawai zo aje Qur'ani kawai ya fassara yadda ya ga dama, amma ya ce shi annabi da fassara, babu abin da aka roto daga manzo Allah, amma shi yana fassarawa, ana sauransa, ana haska shi, ana tambaya, yana amsawa. Yanzu annabi duk ya bar duniya gaba ɗaya, babu wata amsa da aka tambayi annabi ya amsa, duk ta ya koma ga Allah. Amma shi gashi ɗan ƙalaƙato yana fassarawa, yana amsa tambaya, kuma an ba shi labarin kakansa na uku ya yadda, amma hadisin da aka rawaito da salsala daga manzo Allah ya ce ƙarya ne. To ka ce kakanka ma ba a yi shi ba, mu ga inda aka samu babanka, ko ba shi ba ne? Da irin ma'aunin da kuke aunawa hadisin annabi da shi muke auna muku, inda abin buge-buge ne. Ka ce ba kakanka na uku, ba kanka na biyu ma babu, tunda ba kai zamanin su ba, gaya maka aka yi sunansu da lokacinsu da haihuwarsu Da ma ayyukan da suka yi da irin ɗabi'unsu. Babanka, kakanka na ɗai kenan ko ya gaya ma babanka, babanka ya gaya ma, kuma ya ka yadda. Me yasa baka ce ƙarya bane? Tunda duk abin da baka gani da ido ba ƙarya ne a wajenka. Hattara. To sai malam ya ce, wa qad sabaqa qawluhu, maganarsa ta gabata cewa ma ahdatha an-nasu bid'a illa rafa mithlaha min as-sunnati. Mutane ba su kikkiro wani abu na bid'a ba face sai da aka ɗauke musu kwatankwacinta na daga sunna annabi. Bi ma'ana duk inda gurbin bid'a yake to gurbin sunna ya kau daga wurin. An gane wannan? Hatta tasiru bid'un fi hiya ad-din, har bid'a ta waye gari ta zama ita ce addini, kamar ta waye gari a yau. Mutane su yi ta hauka, su yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe, suna ambatan Allah da amin, suna cewa addini suke yi. Me ya alaƙar musulunci da kiɗa da waƙa da rawa? Me ya alaƙar su? Ta tasiru bid'un fi addini, har bid'a ta zamo ita ce addini. Wa tarfa'u sunan, a ɗauke sunnoni wato daga wurin, sai bid'a ta zauna ita ce matsayin sunnoni. Wa tasirul biɗi hiya ad-din, sai biɗa ta waye gari ita ce addini inda hazal mujtami, a wurin wannan jama'a da suke wannan biɗa. Kuma yadda muka faɗa baya, duk wanda yake addinin Tijjani cewa yake addinin Allah yake yi. Wato mutanen ƙasar nan suna mantawa da tarihi. Wallahi da idanmu wai da suka fara zuwa suna Tijjaniya, suka fara bayyana ta. Ka san abin da ake ce musu a wancan lokaci, ‘yan la'ila, haka ake kiransu. Amma ka san abin mamaki, idan ɗan Tijjaniya, ɗan ɗariƙa ya zauna a wuri, in ya tashi wallahi wuta ake sawa a ƙona wurin a da. Wannan ba wai labari aka bamu ba, karkace wai labari nake baka. Wuta, saboda su kansu 'yan gargajiya a lokacin ba su yadda Tijjaniya ba. Yasa haga har yanzu 'yan Tijjaniya daban, 'yan gargajiya mi su ma daban, sai dai kawai sun fi kusa da juna fiye da sunna da sai da ahlus sunna. Su ma sun sani waye ɗan gargajiya, shine wanda shi baya bin wata ɗariƙar wani, amma dai yana gargajiyarsa da ya gada ga iyaye na wasu al'adu da sauransu. An gane ko? Har yanzu su daban, 'yan Tijjaniya daban, kuma 'yan Tijjaniya ba sa ɗaukar su mutanen kirki da kake kallon su, don su Tijjaniyar kanta in ba baka aka yi ba ko kayi ta sun ce baka da lada. Da haka kakan ji suna cewa munkirai ko? Sunan munkirai an same shi ne ga 'yan Tijjaniya na farko. Wane ne munkiri? Ɗan gargajiya. Duk wanda bai Tijjaniya a wurinsa sunansa munkiri, wato ma'ana abin kyama, wanda in ka gani ka gudu. Haka suke kiran 'yan gargajiya. Yanzu ne sunan ya ɓata, amma da suna can mutane munkirai. Ka san haccarar gashin munkiri suna yi ko? Wannan ya an faɗa ce ƙarya ne, tunda ya riga ya wuce. To a ɗauka ma ƙaryan ne. Kama dai mu sani cewa duk wanda baya Tijjaniya sunansa a wurinsu munkiri. To wallahi mun yi lokaci a ƙasar nan in ɗan Tijjaniya ya zauna ya tashi sai a sa wuta a ƙona wurin. Amma ka dubi yanzu Tijjaniya ta zama mi? Ta zama addini. Allah ya kiyaye. Mala yace wa laysa ma'ana zalika anna kullu umma kadhalika. Wannan kuma ma'anar bata raba cewa a ce dukkan al'umma haka take ba. Lakin almustami'u allazi yasmahu lil biɗi, sai dai al'ummar da suke yi wa biɗa sauƙi, suna ɗaukar ta abu ne mai sauƙi, bi an tantashira fihi, bisa ga ta yaɗo a cikin wannan al'umma ɗin. To wannan al'umma muke magana, tasiru hiya dinu fihi, Bid'a za ta zamo ita ce addini a cikin wannan tawagar jama'a din, kamar Tijjaniya da muke misali a tan akanta da sauran ainihin bidiyoyi. Lakin laisa ma'ana haza anna ad-dina inqada, sai dai wannan baya ɗaukar ma'anar cewa musulunci zai kare ko ya kare. A'a, yana nan yadda yake. Bal yaqumu unasun akharuna, wa'insu jama'a cikin mutane musulmi za su miƙe su yi tsayin daka da addini fi buqatin thaniya, a wani wuri na biyu, aw baladin ahar, ko a wani gari na daban. Ba haka ake ba yanzu ba? Ai masu bid'a suna nan suna riƙon bid'a su a mujtama'a tasu, yayin da kuma waɗanda ba su ba suna riko da addini a garare da wasu wurare daban-daban. Da haka yuqabidu Allahu li hadha dini, Allah shi zai ainihin tsara wannan addini, zai taimaka, zai hukuntar da manyan surahu wanda zai taimaki addinin, wa yahmiyahu, ya kare addinin, wa yuhafizu alaihi, ya tsare shi. Allah ka samu ciki. An gane wannan da kyau? Shi addini haka haka ya gada. Duk yadda ta kwabe, Allah zai tabbatar da wayansu. An mun karanto a baya, Allah ya ce man yartadin minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu ish bi qaumin, ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yawa, idan kuka koma baya, ku ya ku masu da'awar addini, masu da'awar imani, in kuka koma baya kuka yi ridda, inji Allah, to da sannu fa Allah zai zo da wayansu mutane, sai zo da shi na kira, wanda Allah na son su, suna son Allah. Wani wurin ma ya ce thumma lam yakunu la yakunu amsalukum, ko ba za su kasance kwatankwacin ku ba, ku da kuka lalace. Kenan in aka lalace, Allah ya zo da wa'insu da ba za su kasance kwatankwacin wa'inda suka lalace ba. To haka Allah na hukuntar da addinin sai na kawo mai taimakon sa ya tsare shi ya kuma kare shi duk yadda ta kwabe. Da haka bar ganin yan bid'a wai suna da yawa, kai yawan ya dama, kai yawan ya dama. Dama gaskiya ko musulunci ai ya soma ya zo bako ne, kuma zai kare mi, zai kare bako. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da. Sai ce tubalil ghuraba, aljanna ta yi daɗi ga baki. Su waye? Su ne wa'in annabi ce su ne wa'inda suke riko da wato da sunna ta a lokacin da mutane suka lalace. Ko allazina yuslahuna inda fasadin nas, a wata riwaya su ne wa'inda suke gyaruwa a lokacin da mutane suka lalace. Kar ka ɗauka za a lalace gaba ɗaya a zama bai ɗaya, ba zai yi ba. Kuma ita ƙarya da gaskiya ba za su gushe suna faɗa ba. Kar ka yi tunanin akwai lokacin da ƙarya da gaskiya za su daina faɗa, babu lokaci. Bada as-sura bayna al-haqq wal batil walan yazala hadha as-sura. Ƙarya da gaskiya sun kokowa tsakanin ƙarya da gaskiya ta faru ne, kun ba za ta gushe ba, tana kai hatta yarisallahu al-arda wa man alaiha, har sai an zo lokacin da Allah ya gaje duniyar da abin da ke kanta gaba ɗaya. Wato in ba duniyar to ƙarya da faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya zai kare. An gane ko? Amma ma da ba akwai lumfashin mutane a ban ƙasa, to ba za a rasa masu ƙarya maƙaryata ba, kamar yadda ba za a rasa masu gaskiya ba. Haka za a yi ta bugawa. Da haka baka ka kalli yan medias mana, duk lokacin da Ahlus sunna suka yi wa'azi suka faɗi gaskiya ko kan tauhidi, tauhidi tsintsa, sai su shiga su yi ta zage-zage, a yi ta budun-buduma, a yi ta ashar, ta abin da kuka gada kenan. Kowane tsuntsu kuka gidansa yake yi. Yawwa, Allah ya ji kan ma da Idris, Dr. Idris Dutsen Tansha, Allah ya gafarta masa. Ka duba irin zage-zage da cin zarafi da musgunawa, a ce ɗan zina ne. To tun da ɗan zina ne, kaddara ma shi ɗan zinan ne misali. Shi wanda aka haifa ta hanyar zina shi ya laifi ko wa'inda suka yi zina? A Abin mamaki, kaddara bisa kaddarawa ma. Bayan kuma wato ainihin kawai sharri ne da cin fuska, yin wato a masa ƙazafi na ƙarshe a ce ai bai da uba. Ai kaga sun ji kunya da wani dattijo ya ɗan shekara kusan 70 ko 80 ban bisa ga hasashe, ya fito ya gaya ma duniya ya ce shi ne abokin mahaifinsa, kuma ga mahaifinsa ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, har zamansu da dawowarsu inda suka dawo ɗin din ya faɗa. Da Allah ba su ji kunya ba? Me yasa ba ku yi to ku ce dattijon nan ƙarya yake ba? Masharranta. Likulli imri'in maktasaba min al-ism. Zaka kowane mutum zai samu sakamakon abin da ke kira na laifi, na zunubi, na ƙarairai da ƙazafi. Ku ci gaba. Don haka waja fi hadal hadis, ya zo a cikin wannan hadisi mala ya ce annahu fi akhir zaman, manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani tuttakhazu sunanu bid'an wal bid'u sunanan. Manzo Allah ya ce za a riki sunnoni su zamo tamkar bid'a, bid'a ta zamo sunnoni, inji manzon Allah. Hatta idza ghayyarat, idan wani abu ya canza, bid'a ce fa, amma da an dan canza, yuqalu za ce ghayyara dini, addini ya canza. Hey. Wa idza ankartaha qalu laka tunkiru ad-din. In kuma kai Ahlus sunna kai musu inkari kace abu kaza bid'a ce, ka gan shi wai addinin ma yake cewa wai ba wai ba addini ba ne. Yanzu da Allah bari mu ɗauki misali guda ɗaya. Wannan wazifar da ake ta alhamar da jama'a, da abin da ake faɗa da kaifiyanta, don Allah daga manzon Allah ne? Don Allah ina kalubalanta, ina tahaddi ga dukkan shehunan Najeriya, yadda kuke wazifa da abin da ake faɗa ɗin a tsare, kaifiyan da abubuwan da ake karantawa a ciki, don girman Allah daga hadisi aka samu? Ku fito ku yi bayani. Ya ce shi kansa zaman wazifar manzan Allah ne ya fara ko sabansa? Ku kawo, ku kawo kaifiyan yadda ake, domin mun san mu a ibada duk abin da yake ibada akwai sharaɗinsa, yana da sharaɗi. Yana jin sharaɗoɗi guda nawa ne? Shida ne ko? Sharaɗoɗi na ibada. Ka san akwai al'amur, umarni ya zo, shine lamba 1, sai umarni ya zo daga Allah ko daga annabi. Sannan a samu mi as-sifatu. Wannan ba wai na zan jiro maka shi yadda ko suke a jere ba, amma zan ambata maka su. A samu sifa ta yadda za a yi ibadar. Sannan a samu alkaifiyatu, yaya za a yi. A samu azzaman, lokacin da za a yi. A samu almakan, da wurin da za a yi. An gane? Duk ibada kafin ta zama ibada sai ta samu wannan, ta cika wannan sharuɗa. Akwai al'adadu, ba shine na shida ba? Adadin abin da ake so kai, guda nawa ake so, nawa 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 ake so kai, ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Azahar raka'a nawa ne? Ba huɗu ba? To magariba fa, asuba fa, ba biyu ba? To wannan adadi kenan. Shari'a ta baka adadin da ake so kai, ta baka sifa, ta baka kaifiya yadda za ka yi, ta baka lokaci, ta baka wurin da za ka je ka yi, bayan umarni ya gabata. To ku gaya mana cikin shuruɗa ɗin nan guda shida, da Allah ku gaya mana wanda inda aka same su daga a musulunci, aka same su daga Allah ko daga manzon Allah, kaifiyan yadda ake wazifar da ranar da lokaci da waye da waye. Ku fito ku yi bayani. Ku da kawun kun san Tijani ne ya sa ku addinin Tijani kuke, ba addinin Allah ba. Wannan muna faɗa muku ne ba wai don mu ci mutuncin kowa ba wallahi. In na ci mutuncin ka me zan samu, me ne karu da shi? Amma dole ne a bayyana muku hakikanin abin da kuke kuskure ne, ba daidai ba ne.
Domin ba a addini sai annabi ya jagorance shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun aw iswatun hasana, amma fa liman kana yarjullah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira. Koyi ake da manzon Allah, koyi ba a kikkira ba. Da haka na annabi daban, na shehu daban. Annabi ya karantar da askar, zikiri na safe da na yammaci, amma ba irin wanda kuke wazifa ba, wallahi ba irinsa ba ne, kuma suna nan rubuce. An gane wannan da kyau? Da haka a wayi gari bid'a ta zama sunna, sunna ta zama bid'a. In kai inkari kai musu kace ba daidai ba ne ita bid'ar, za a ce ka inkarin addini. Yanzu ba shi da suke cewa Ahlus sunna ba sa sa annabi ba dan ba sa maulidi. Wai rashin baka maulidi kawai shikenan wai baka san annabi. Wallahi kai ka san ƙarya kace Ahlus sunna ba sa san manzo Allah. Su fa magana annabi suke karantawa, suke dogara da ita. Kai kuma fa kuma cewa suke fa a fito ai koyi da annabi ba ai koyi da Tijani ba. Ashe ku ne ba kwa san annabin, tunda ku kaiwa annabi kishiya, shine Tijani da alkaulahi da sauransu. Wallahi shekarun jiya nake sauraron wani, yana nan kuma wallahi ina da shi a shashe sa a hansa ɗina yana nan, da yake ambatar shehudansu. Wannan Abdullahi Mai Kano, ko ba Mai Kano ake kiransa ba? Na'am, da Sheikh Nazifi yake cewa ai wa'annan manya-manyan wa'annan ginjima-ginjiman mutane ne masu matsayi ne wanda Allah ma in yayi kuskure su suke gyaggyara masa. Allah, wai Allah in yayi kuskure suke gyara mai, sai su tattara su gyara ma Allah. Duk wanda ya faɗi wannan magana musulmi ne ko arni? Wai Allah in yayi kuskure su suke tattara su gyara ma Allah, wayannan shehunan. Kan wannan jara'a ta kai jara'a. Yanzu don Allah, don girman Allah, wanda ya faɗi wannan magana wani jifa'i za a yi wa Allah wanda ya wuce wannan? A ce Allah na ɓarna, in Allah ya yi ɓarna ya yi kuskure su suke gyara ma Allah. Wanda ya kai wa Allah gyara ya kaga ya kai inda ya kai ko? Amma kuma yana ina buɗe mutuwa ta shaƙe shi. Da yanzu tun da ba su, wa zai gyara? Kuma ya aka yi kabbari mutuwa ta shaƙure ka ba kai mata gyara baita? Domin duk wanda ya kai wa Allah gyara kamata yawa mutuwa mi yawa mutuwa gyara, ko ya hana ta riske shi. Amma wallahi duk sun tafi kuma suna can suna amsa tambaya, wallahi suna can sun yi karo da abin da suka, sun girbi abin da suka shuka. Nan kana hauka saura kai. Allah ya kiyaye. Mala ya ce qauluhu fa khalafa siratal mustaqim, da wannan ne dan bid'a sai sa'a matafarki madaidaici, fa kharaja min al-islam, sai fita daga musulunci kai tsaye. Ya'ani mala ya ce abin da ake nufi shine anna sahibal bid'a, ma'abuci bid'a, ya tajara bihi al-amru, al'amarinsa zai ta gudana da shi, zai ta jansa yana gudu da shi, hatta ya kuna dinahu kulluhu bid'an, har ya waye gari addininsa gaba ɗaya bid'a ne, ko ina ya jefa ta. Wa yakhruju min al-islam, sai ya fice daga musulunci, izlam yabqa fi dinihi shay'un min as-sunani, don abin ba, domin ku a wannan lokaci babu wani abin da ya rage yawan cikin addininsa ko da kankane ne na sunnonin manzon Allah, duk komai ya zama mi, ya zama bid'a. Wallahi ni ban ga abin da yan bid'a nan ba su kago nasu ba. Kaga akwai wadduha da ake sallar da ake ta hantsi ko? Da akwai salatun nariya a wajensu. Salatun nariya. Duka irin wa'annan abubuwa. Shi salati ba amma magana sun annabi ya yi nashi sun yi nasu. Annabi ya karanta da zikiri yanda ya karanta a sunna sun yi nasu, sun karantar da nasu. To menene bai ai ba? To irin wannan ne malam ke magana akai. Wa yakhruju min al-islam idh lam yabqa fi dinihi, sai mutum fita daga musulunci domin babu abin da ya rage a cikin addininsa shay'un Komai kankanta minas na sunnoni, komai ya soka biɗa ciki. Da haka kaga an kai intaha ta bakin mai kawai ya ce intaha ko an kai ƙarshe. Allah ta'ala ya samu dace. Allah kuma ya ganar da mu hakikanin addinin musulunci. Allah ka ba mu ikon riko da shi. Wa'inda aka saka su cikin wannan bid'o'i ba tare da sun yi karatu ko sun sani ba, Allah ka musu mafita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.